Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mabiya wannan channel mai albarka wato Halara Media TV. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa cikin cigaba da karatun fassarar diwani daga Maulanmu Sheikh Mansur Imam Kaduna, babin Abarkun Bada. Wannan zama shine zama na 16. Fatan za a yi sauraro lafiya. Masha Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. A Shehu radiyallahu anhu yana ta gaya mana wato sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a wato khalqiyai da kuma khulqiyai. Shehu ya gaya mana irin kyawun halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kwarjininsa sallallahu alaihi wa alihi sallama, har shi radiyallahu ta'ala wa ardahu annabi ya gaya mana irin yadda fuskan manzo Allah take sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana irin bakin ƙwayar idansa, ya gaya mana yadda farin yake, ya gaya mana kuma yadda ja yake a cikin ƙwayar idansa. Sannan ya gaya mana irin kyawun goshinsa sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana tsawon karan hancinsa, ya gaya mana kaurin gemunsa, ya gaya mana faɗin kirjinsa, ya gaya mana girman kafaɗinsa, ya gaya mana gwaɓin ƙasusuwansa, ya gaya mana irin kaurin dantsansa, ya gaya mana irin tsawon gaɓoɓinsa, sannan ya gaya mana yalwar tafin hannunsa. Murhabra haji walal waru talmau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafin hannunsa mai yalwa ne, haske yana fitowa daga tsakanin 'yan yatsunsa. Sannan ya gaya mana yanayin dogayen yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana irin farin haƙoransa, ya gaya mana irin hasken wushiryarsa, cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi wato ka haddi gama ne auna kalbarki almau. Riwayoyi biyu ne shi ya haɗa su a wuri guda. Akwai riwaya da ta zo cewa murmushin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ƙwayar kankara, kamar wato haskensa kamar hasken ruwa. Akwai kuma riwaya da ta zo haskensa kamar hasken walƙiya. To amma a nan abin nufi cewa wa ashnabu sagrin, wa ashnabu sagrin in tabassama yanjali ka haddi gamani aula kalbarki yalmau. To a nan abin nufi wato wa ashnabu, manzo Allah mai tsananin farin haƙori ka haddi gamani, kamar ƙwayar kankara, kamar glass haƙoransa, kamar an jejjera gilasai. Wa sagaruhu kalbarki shi ne ma'ana haƙoran kamar ƙwayan gangara, wushiriyar hasken tawari walƙiya sallallahu alaihi wa sallam. To sannan shi ya gama irin girman kokon kan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa hamatuhu uzma, kansa babba ne. Babban kai yana nuna alamar wato fahimta, yalwar wato kai yana gwada ƙarfin fahimta, yalwar baki yana gwada ƙarfin fasaha, faɗin ƙirji yana gwada ƙarfin jarumta. To duka annabi ya haɗe su sallallahu alaihi wasallam. Shehu bai gushe ba yana gaya mana wannan har sai da ya gaya mana irin gashin annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Lisharin tarajjulun, gashin sa akwai tajiya, bai dunkule ba, ba irin gashin bakake ba, ba irin gashin farare, gashin sa yana tsakiya sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Shehu ya gaya mana irin yanayin wuyan manzo Allah. Wajibu rasulillahi yushbihu dumyatan, Idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalmau. Wai wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsayuwarsa da haskensa da kallinsa yana kama da irin wuyan gunki. Kazan kana so ka ga wuya a miƙe sambal ya tsayu kuma yana haske kuma ya cika babu alamar rama, to ka ga wuya ya tsana ana yin shi da kyau. To shi ne ya ce wuyan annabuwa ne wuyan ya tsana sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce kuma gumin shi wa kan lu'lu'il makanuni wal misku arquhu, yani arquhu zuban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan lu'lu'il makanuni, kai ka ce diamond ne abin taskacewa. Ka ji ko? Wa arquhu kan misk, ainihin gumin alajawa ka ce diamond ne. Ina ji a cikin duwatsun da mata suke kwalliya da shi akwai kamar diamond? Babu. To ko Allah da zai subanta mana aljanna cewa ƴan matan aljanna kamar diamond, gilmanin mukhalladun, yaran nan kanana da ke girmawa a gaban ƴan aljanna su ma haka. Ba aka yi ce ba ka annahu na menene ka annahu lu'lu'un maknun, ko ba ka yi ce ba? Da matan aljanna da waɗannan yaran ƙanana, ka san ba a haihuwa aljanna. Saboda haka yara ƙanana za ka yi, kuma duk babba magidanci yana so ya yara suna wasa a gaban shi, suna da cewa to su ne suke da ɗauko abin sha su kawo suna wasa, suna kana zaune kana annashuwa kana kallon su, to kamar diamond suke. Sai shehu ya ce Allahu akbar, matan aljanna kamar diamond, gilmanin mukhalladuna kamar diamond. Shehu ya ce to almajirai na kar ku neme su, ku nemi annabi. Ya ce su ne kamar diamond, amma shi annabi gumunsa ne kamar diamond.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kan lu'lu'il makanuni wal misku arquhu. A gan shi Allah cewa yayi su matan ne kamar diamond, ko su ma yaran kamar diamond, amma shi bai ce shi ko annabi gumunsa ne kamar diamond. Ka ji ko? Sannan shi radiyallahu anhu ya gaya mana irin yadda annabi ke kallo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kallo da idanuwansa duka haka. Kaga wannan kallon nan da nake yi nan, kallon masu kwaɗayi. Kaga yanzu wannan kallon da nayi, to na kallace kamala Awal har rigar ka har aikin ta har kalan shadda. Annabi bai haka. Manzo Allah bai taɓa kallon duniya da idan dama ba ma, da idan hagu kuma idan ma gefe. Wa yanzuru lahzan wa hawa lil ardi galiban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah kadai ke duba da idanunsa duka. Allah kadai yake duba da idanunsa duka, sai kalli lahira da idan dama, sai kalli duniya da gefen idan hagu. Aka yi da'iman kansa a ƙasa yake, in zai kallo sai ya haka. To daga shi bai taɓa kallon duniya ba, bai taɓa ba shi lokacin ta ba. Amma mu duka idanuwan kallo muke zuwa mata, Allah kiyaye, Allah ya warkar da mu. Sannan shi wa radiyallahu ya gaya mana yadda annabi ke tafiya. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiyar da cincira ce, shine taqalluli raf'ur rijli min al-ardi bi quwwatin wa himmatin, shine at-taqallu raf'ur rijli min al-ardi bi himmatin wa quwwatin. Wato abin da ake so ka gane, tafiyar manzo Allah ba ke kama da tafiyar mata ko ƴan daudu ba, ko kuma tafiyar marasa lafiya. A tafiyar jarumi manzo Allah yana tafiya da himma da ƙarfi kuma baya gaggawa, amma a kusa ake mishi. Saboda haka ne ya suko sahaban shi kuma wal mala'iku tatba'uhu. Idan annabi zai tafiya bai in su uku ne suke tafiya, in annabi yana tafiya su uku, shi Da mutum biyu daga sahabbai ba zai shiga gaba suna bin shi ba. Sai ce kai wani dawo dama, kai kuma tsaya hagu da sai a tashi a tsakiya. Haka yake tafiya. Yana zance suna yi, yana zance suna in ka hango su daga nesa sai dai kwarjinin sai gwada ma shi ne, amma ba za ka ga wani faɗin rai ko ka ga wani a yadda za ka ga yana yi ba za ka gane ma shi ne. Yadda ka san abokai haka za ka gan shi da su. Sai ina ji Abi Hurairah ne ko Anas ibn Malik yake cewa inna lanujidu anfusana wa innahu ghayru muqtarfi. Wallahi muna wahalar da kanmu a wurin bishi, amma shi baya wahalar da kansa, a hankali ke tafiya, amma mu a kuce ana zuba. Sai ce to ku daina bina a baya, ku riƙa shiga gaba, mala'iku za su take mu baya. To idan ya taho da jama'a da yawa shi sai ya yi gaba, su su biyo shi a baya. Amma idan su uku ne sai sa ɗaya a dama, sai sa ɗaya a hagu. Yana tafiya cikin natsuwa, yana tafiya cikin natsuwa da himma da ƙarfi. Da kaga annabi ka san babu ciwo ko cuta a jikin sa da tsara sarki, lafiyayyen mutum kurum, ba kiwo ba nawa ba kasala, sallallahu alaihi wasallam. To bayan shi ya gama karanto mana wannan baki da sai ce to kun dai ji irin kyawun halittarsa ko? Muka ce mun ce to ku so shi. Muka ce shi mun so shi. Ya ce to bari kuma in gaya muku da biyun shi. Sai shi wa radiyallahu ta'ala sai ya ce mana duk halittar Allah baki ɗaya ba mai haƙuri shi. Dukkan halittar Allah ka ba mai juriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu mai haƙurinsa. Kaga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da abubuwan da suka faru suka faru, sai ransa ya baci, sai ce rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Amma Shehu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba haka yi ba, an cuce shi, an zage shi, sannan aka karya mar haƙori, aka fasa mar goshi, jini na zuba. Sahabban su suna kuka, suna jimami, suna ji kuwa su share masa wannan jini da harshen bakinsu. Sai wani ya ce masa ya Rasulullahi kai musu addu'a Allah ya zubo musu da duwatsu. Wani ya ce Allah ya Rasulullahi kai musu addu'a kasa ta tsage su fada. Wani ya ce ya Rasulullahi kai musu addu'a mala'ikan wuta ya zubo musu da azaba. Manzo Allah yana cikin wannan hali ya ce Allah ya ce inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'ithtu da'iyan wa rahma. Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni Allah bai aiko ni in dinga tsine mutane na la'antar su. Ya sa duk shehin da kaga zai tsine zage-zage kawai yana dai neman jama'a su ne, amma ba warisi ba ne Muhammadi. Kwarai kuwa za ka ga shi shehin zai ga kaman burgewa ne, mun koruwa ne, mun tsine ma wani, mun yi kaza ko, amma wanda suka san khalifanci da aikin Allah za su sauke shi a kujerar da suka dora shi. Ya ce oke, to wanda yana gaya mana bai cancanci kujerar da yake kai ba ne, ba wani abu ba ne ba, sai a sauke shi ya so a ci gaba da yi masa abin da yake so. Amma dai wannan kujerar ba ta shi wace, saboda kujera ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kujera ce ta juriya da haƙuri, ba tsinuwa, ba zaki, ba kora, sai dai janyo jama'a su shiga addinin Allah. Amma a dinga kora kuma ana tsinuwa ana kora, a to addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai zaka ji cewa wa ma ana bidaril mu'minina, wa ma ana bidaril mu'minina sallallahu alaihi wasallam. To sai shi ya gaya mana annabi ya fi kowa juriya, ya fi kowa haƙuri, sannan annabi ya fi kowa adalci, ya fi kowa adalci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan annabi ya fi kowa kyauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fi kowa kyauta, annabi ya fi kowa jarumtaka, ya fi kowa jarumtaka. Sai na ne ce mu ne jarumai yadda ake faɗa, amma idan yaƙi ya yaƙi da annabi muke yin garkuwa sallallahu alaihi wasallam. Ka dai sai ka san dai jarumtaka irin ta sai na, to amma ce da annabi suke yin garkuwa in yaƙi ya yi zafi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shehu yana gaya mana cewa ya fi kowa tawadu'i, ya fi kowa kankan da kai.
Ya fi kowa kankan da kai sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda tsananin kankan da kai ne ma irin na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato annabi yana hidimta wa kansa, yana hidimta wa kansa, ba ni wani wayan kaza, yana hidimta wa kansa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hidimta wa iyalan gidansa, yana hidimta wa sahabbansa. Kwarai kuwa manzo Allah yana yin wannan duka. Sun taɓa yin tattafiya su uku da sahabbansa su biyu, kana ji ko? Sai suka je zango inda za su huta. Sai annabi ya ce to a ɗauko akuyan nan a yanka. Aka ɗauko aka yanka, ana yanka sai dai ya ce ni zan bai ya Rasulullah. Sai dai ya ce ni zan gasa. Sai annabi ya ce ni zan yi shi.
Alaihi wasallam.
Ni zan yi shi. Suka ce a ya Rasulullah ka zo daga ya ce a haka kawai kowa ya zaba abin da zai yi, ni ma ni zan yi shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa mai daɗi ce, mai sauƙi ce, yana janyo ɗabi'u, yana janyo halittu ya zuwa ga bautar Allah da halayensa. Ba yadda za a annabi ya shi halayensa ba su da ginsa, kullum kwaɗayinsa ake, kullum marmarinsa ake. Kwarai kuwa kullum kwaɗayinsa ake, kullum marmarinsa ake. Allah ya haɗa mu da shi sallallahu alaihi wa sallama zahiran wa batinan, hissan wa ma'anan,
آمين.
Ya kazatan wa manaman, halan wa ma'alan, shari'atan wa haqiqatan.
آمين. آمين. آمين.
To ka gani ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ma'abocin tawabu'i shi yake gaya mana cewa in takalmin sai tsinke da hannun zai ke ɗinke, idan rigarsa ta keci da hannun zai ke facewa, ya ɗinke takalminsa ya face rigarsa. Ba ka ji ba akwai abubuwa ma da suka faffaru a cikin irin wannan yanayin masu girma ƙwarai da gaske. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ga iyali suna hidiman girki, da ya shigo sai ya zauna a gaban mai aiki, sai ce kawo kama miki, kawo kama miki. Wani lokaci kuma da ya shigo ya ganda sai ya je ɗebo ruwa sai ya kai banɗaki, sai ya ce wancan in kin gama na ga kin gaji, na kai miki ruwa ki je ki wanka kin ji. Sannan idan ya shigo gida yana shigowa da farin ciki da annashuwa, sabanin yadda muke in ka taho ka tukar ƙofa ta farko kallo kai ƙwallo da boki ko ba ka muke wai ga soja ko an turo mu saka a waje, amma ka da gida kana zare mata ido. Sojoji sun saka tsallan kwado, an saka birgima a kwata, amma ka zo gida ka shi ko annaba a waje fagen daga ba sauƙi. Idan maki zai fada da annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa rana ya rage wata ɗaya, ya rage wata ɗaya, to mutumin da za a yi faɗan da shi zai fara ramiya kamar mai cutar kanjamau, saboda zai arba da sadaukin sadaukai sallallahu alaihi. Shi ko annabi bai taɓa kwana da tunani ba, ba Allah ba, duk bala'i duk masifa ba ka taɓa ganin annabi ya yi tagumi ko ya zo a Allah shi ko. Amma duk wanda zai faɗa da annabi ya rage kwana 30 to ya shiga tashin hankali, ba zai ci abinci mai daɗi ba wallahi. Ba ga Amerika ba, kullum cikin tashin hankali gani suke kamar wallahi zai sauko ya zuwa gurguza su. Duk wannan barazanar da kake ganin Faransa tana yi da Germany, Rasha, Amerika, Ingila, duk waɗannan super powers ɗin wallahi annabi suke so. Lalacewa mu ce mu kuma ta kai in ba da haka ba tsawon kan za mu su rushe. Amma sai zama su muke kwaɗayi, su suna tsoron annabi mu kuma suna burge mu. Maimakon mu ci baya, mu biyo annabin namu sau da gaba, sai ya zama mun ja baya kuma. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu zama muna bin shi sau da kafa. Wallahi ba wanda Amerika take tsoro kamar shi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ya ce to Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ɗinke takalminsa idan ya tsinke, yana face rigarsa idan ta keci. Sannan wani abin sha'awa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amsa gayyatar Bawa. Kana ganin mutum talaka wulakantacce ba kuwa ba, in ya gayyaci annabi har kashi wallahi sai annabi ya zo. Ba yadda muke mu yanzu ba maganar walima maulidi man za a gayyace ka sai ka zaba. Ko ba haka suke ake ba? Sai a ce sai ka ba da menene wani ke gaya mun cewa ya ce Allah sarki. Annabin za a gayyace ni in je wurin sa amma sai an biya ni. Ai gayyata kawai ka biya ni. Gayyatar kurum. Yadda annabi ya tsaya a cikin zuciyarmu, yadda annabi ya kwanta a cikin ranmu, mu ka gaya mana maulidin ka ka gama biyan mu. Sai dai in kai baka san karatun baka ɗauka kamar yadda malaman da kake gayyatowa suke zuwa dan buƙatar su kamar mu ma dan wannan muka. Amma mu ba ma zuwa maulidi da wani. Ba inda za mu je dan wata manufa. Annabi kurum shi muka bari a gida, shi za mu zo mu tadda a wurinka. Kuma idan ka ba mu dama mai magana ba za mu zagi kowa ba, zallan shi za mu gaya mu tashi mu barka. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Saboda haka shi wa radiyallahu ta'ala ne ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rena wani, duk wanda ya gayyace shi harka zai zo, ba sai mai kuɗi ba, ba sai wani mai wata daraja ba. A'a, idan mai kuɗi ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo, in talaka ya gayyace shi zai zo. Har sai da Aisha tana cewa ma ra'aytu ahsana khuluqan min rasulillah, ma da'ahu ahadun min ashabihi wala min ahli baitihi illa qala labbaik. Sai da Aisha ta ce ni tunda nake ban taɓa ganin mutum mai kyakkyawar ɗabi'a irin manzon Allah, mutumin da babu wanda zai gayyace shi daga sahabbansa ko iyalan gidansa ko wace irin harka babba da karama sai ya ce ga nan zuwa. Ka sai yanzu idan ma haka zai zama ka ana yawan gayyata ga gara sai ka gama wata arena. Mu mun ga irin wannan mutanen da ba kowa ba, waɗanda in ba da annabi wallahi ba ko ƙofa gidan ba su gani ba. To idan aka kira ka ka je ka kira ka ce sai a rena kadarin ka ma, ko kowa ya ja ka kana zuwa. Ka ja ni ba ta hanyar annabi ba ka gani zan jawo ka gwada wata rana. So duk inda ka gana saka ba wallahi annabi ne kai. Ana gama haka annabin kuma za a shekara ba ka gani ba wallahi. Saboda in abinci ne ina ci. In ba wanda kake ji kai za ka iya ba wasu mutane zuwa harkar ka, alhamdulillah ni na ci. Amma annabin nan wallahi kullum neman sa nake. To da haka ko yaya in kana gani kai babba ne ko kai attajiri ne ka gayyace ni, to talaka wanda kake gani wulakantacce ne ya gayyace ni wallahi zan zo. In kana ganin kai babba ne ka gayyace ni, yaron da ba kowa ba ne ya gayyace ni zan. Saboda haka wannan mu shi ne, saboda yadda shi radiyallahu anhu ya samu annabi a rai, to mu mun ɗauke shi da girma ƙwarai gaskiya. Ba mu ɗauke shi kayan harkar siyasa ko kayan neman kuɗi ba. Mu mun ɗauke shi ranmu ne shi, da shi muke numfasawa. Saboda an muka rasa shi mun mutu. Shi yasa koya muka ji kamshinsa ko motsinsa a wuri za ka gama a wurin. Har ma ka ga waɗannan ya yi shi ko ya zai je. Wata ka gwada ka sa a kira ni wata harkar da ba na ba gani zan zo. Wannan ita ce harka ta kurum. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana amsa gayyatar wanda yake wani da wanda ba kowa ba. Sannan annabi baya fushi sai an taba. Haka shi ne waya gababu lil maula. Manzo Allah baya fushi haka kawai dan wani san zuciya kawai shi kenan sai kai fushi da mutum. A sai in ya taba Allah. Manzo Allah baya soyayya sai dan Allah, baya kiyayya sai dan Allah, baya bayarwa sai dan Allah, baya hanawa sai dan Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. To shine shi ke gaya mana ashaddu haya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
صلى الله على النبي الكريم.
Sunan Allah ya tabbata bisa annabi wanda yake mai girma.
صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wa alihi sallama.
أشد حياء.
Shehu radiyallahu anhu ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsananin kunyar halittar Allah baki da. Yani ashaddu haya'an min al-azra'i fi khidriha. Shine ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi amaryar da aka kai ta ɗakin angon ta cikin mayafin amarci tsananin kunya. Sallallahu alaihi wasallam. Ka san dai kunya ƙarshen kunya ya amarya ko? Ita ce ƙarshen kunya. To Shehu ya ce annabi ya fi ta. Annabi ya fi amaryar da aka kai ta ɗakin angonta cikin mayafin amarci tsananin kunya. Kuma addininsa addini ne na kunya. Addinin annabi addini ne na kunya.
Har malamai suna faɗi a cikin hikima suna cewa man istahaya min Allah wa huwa mudi'un istahaya Allah min wa huwa muslimun. Duk mutumin da ya ji kunyar Allah yana cikin tsananin biyayya ga Allah, to Allah zai ji kunyar shi in ya saba mai. In ka ji kunyar Allah lokacin da kake bin Allah kana jin kunyar shi, to ran da ka saba mai zai ji kunyar, zai ɗaga maka. Shi yasa kunya wani abu ne mai girma cikin addinin. Har wancan zaman da muka yi muka kawo hikayar wata mata, mutumiyar ina ne? Germany take, ta zo Holland, karatu ne kawo ta Holland. Tana da wata kawa musulma, sai ta ga an yi gungu haka, an yi wata da'ira katuwa, ana kuwa, ana shewa, ana murna. Sai ta ce lafiya ne ake a nan, bari ta zo ta gani. Da ta zo ta buɗe jama'a tana shigowa, sai ta ga wani ne da wata suka tuɓe gidan haihuwar iyayensu yana saduwa da ita, kuma ana ihu ana murna. Sai ita kuma ba musulma ba ce, amma sai ta ji jikinta ya abu bai ba. Kawai tana fitowa sai ta ɗauki waya, ba ta bar wurin ba, ta koma gefe sai ta ɗauki waya, sai ta kira ƙawarta musulma, sai ta ce mata wanci, a cikin addinin ku na musulunci ya halatta namiji ya kusanci mace a gaban jama'a cikin taron jama'a? Farko abin da wacce ta ce mata ita musulma, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah. Ta ce ai miji ma baya kusantar matarsa a gaban kawayenta ko a gaban abokansa ko a gaban 'ya'yansa ko a gaban danginsa. Addinin mu bai yadda da wannan ba. Tana gaya mata wannan kawai sai ta ji musulunci ya shiga cikin zuciya. Shi ne ta je musulunta, sai take gaya wa shi malam da ta musulunta wani, ta ce masa malam ina so ka bani addinin musulunci domin shi ne addinin kunya. Shi ne ce da zai gaba da aka ce ta karanto masa kaji kaji dalili, shi ne ba ta musulunci. To addinin musulunci addini ne na kunya, shi yasa wanda ya rasa kunya to ya rasa addini, wanda duk ya rasa kunya ya rasa addini. Har ma Fadilu Iyad yana ce alamar iya cewa biyar ne, alamatu shaqawati khamsatu ko alamatu shaqa'i khamsatu. Alamar iya cewar bawa alamu ne guda biyar. Idan kana so ka gane bawa matsiyaci to kaga abubuwa guda biyar tare da shi. Na farko qillatul hayati, duk mutum da ya bai da kunya da abin da ya ga dama ne yake, to yana gwada maka cewa matsiyaci ne shi. Na biyu kaswatul qalbi, bushewar zuciya. Mutum in ransa ya bata gani ya ce ko uban gwada yi magana ba, to wannan ma shi ma matsiyaci ne. Ko sama da ƙasa za ta haɗe, ka ji ko? Shi ba wani mai mutunci a gabansa wanda zai sa baki a magana shi, ba wani shi. To wannan ka ji tsoron shi, ka kiyaye shi. A ji ko? Na uku shine jumudul aini, ƙeƙashewar idanuwa. Ka ga mutum ba wani mai dare, kowa zai iya kallon shi kar. Ba wasu mutane da in yi gansu zai dan yi haka kawai, shi idan tsakanin shi kawai. Ka ji ko? Ya ga dama ya busa sigari, ya ga dama ya busa wiwi, ya ga duk aikin ya baya boyewa, a fili yake. To wannan ma matsiyaci ne. Na huɗu, an ragabata fi duniya, kwaɗayin duniya. Duk mutum na ga shi ba ruwansa, ba wani maganan Allah ko annabi ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, shi bukatarsa kawai. Wannan ma matsiyaci. Duniya kawai, ba Allah ba annabi, to ka rabu da shi kawai, dan duniya ne, ka gyale shi. Na biyar, ɗulul amal, tsawon buri, tsawon buri, dogon buri. Sai na gina ƙaton gida hawa uku, sai na hau jib, kuma bai da.